To me ya faru? An ce ka ɗaɗɗebe 'ya'yansu ka sa musu ɗan yatsa a gaba.
Eh.
Ya kake yi?
To, kamar dai yadda aka ji, irin makarantar ciki da falo ne wanda ba su fi girman ɗaki ba, ciki da falo haka. To a falon nan ne ajin da muke zama da yaran baki ɗayansu. To daga cikin ƙurya babu kowa, shi ne nake kiran su wannan yaran guda biyar. Nake yin amfani da wannan damar har nake taɓa a jikinsu, nake taɓa gabansu.
Me kake musu?
To ina cire musu abaya ne, in cire musu wandonsu, in dinga taɓa gabansu.
To in ka taɓa me kake ji?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ranar 10 ga wannan wata na Nuwamba 1900 a shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 10 na safe, wasu bayin Allah, Husaina Rabe da Basira Umar da Khalid Ibrahim da Zainab Ibrahim, dukansu magidanta ne masu 'ya'ya waɗanda suke a makaranta wacce yake ta Shargalle a ƙaramar hukumar Dutse, sun kai ƙara a police station na Dutse cewa wannan bawan Allah wanda kuke gani, Umar Isa, na shekara 25, malamin makaranta wanda yake zaune a garin ƙaramar hukumar Mashi, a lokuta daban-daban ya yaudari 'ya'yayensu waɗanda suke ɗaliban shi ne, 'yan makaranta da yake koya musu, su wajen guda biyar, inda kuma lokacin da muke gudanar da bincike aka fahimci cewa lallai ya ɗauki waɗannan ɗalibai kuma inda ya lalata da su ta hanyar sa hannun shi a sa musu ɗan yatsa a gabansu. Gashi a nan kuma ba musulmi ba. Ya sunanka?
Sunana Umar Isa.
Shekara ka nawa?
25.
Ina kake da zama?
Garin Mashi.
A ina kake aiki?
Eh, ba na aikin gwamnati.
Eh, ba kana koyarwa ba?
Eh, sai dai koyarwa a wannan makaranta Shargalle.
To. An ɗauke ka as ba abin nan part time ko me?
An ɗauke ni ne full time daga ƙarfe 8 na safe zuwa 12 da
Su wa suka ɗauke ka?
Wasu mutum biyu ne, Uncle Wale da Aunty Vivian.
Ka ringa koyarwa private school ce?
Eh, private school ne.
Yawwa. To me ya faru? An ce ka ɗaɗɗebe 'ya'yansu ka sa musu ɗan yatsa a gaba.
Eh.
Ya kake yi?
To, kamar dai yadda aka ji, irin makarantar ciki da falo ne wanda ba su fi girman ɗaki ba, ciki da falo haka. To a falon nan ne ajin da muke zama da yaran baki ɗayansu. To daga cikin ƙurya babu kowa, shi ne nake kiran su wannan yaran guda biyar. Nake yin amfani da wannan damar har nake taɓa a jikinsu, nake taɓa gabansu.
Me kake musu?
To ina cire musu abaya ne, in cire musu wandonsu, in dinga taɓa gabansu.
To in ka taɓa me kake ji?
Ba na jin komai saboda
'Yan ƙananan yara, me yasa kake musu? Wani boka ne ya baka sihiri ko kuma kana yi ne don jin daɗin kanka?
Babu boka ko malami ko wani wanda ya Ina yi ne don ra'ayi.
Kana yi don Jarraba ce?
Eh, wannan.
Kana da aure?
A bani da aure.
To me yasa za ka yi irin wannan cin amana? Kai malamin makaranta wanda za ka koyar da tarbiyya, an baka amanar 'ya'ya, kai irin wannan cin amana, me yasa za ka yi?
To, kamar yadda ake ji, ni ban taɓa yin wannan ba, ba aiki na ba ne ba, ƙaddara ce wadda Allah ya jarrabe ni da ita.
To
Kimanin sau nawa kana yi?
Iya su kenan ranar da na fara kenan, kuma Allah ya tona asiri.
A wannan gaba muke so mai jan hankali musamman ga ma'aikatar ilimi. A kwanan nan wani abu da ya faru a jihar Kano, inda wani malamin makaranta irin wannan na private school ya kashe wata yarinya har lahira. Gashi kuma a nan yanzu mun samu wani shi kuma abin da yake yi kenan. Lallai ya kamata a ce Ana gudanar da bincike da screening. Kai, ya kamata a ce har test na ƙwaƙwalwa a ringa ɗaukan mutanen da za a ɗauka su ɗauki koya wa 'ya'yanmu karatu a makaranta. In ba haka ba, za mu yi ta fuskantar irin wannan barazana da waɗannan matsaloli da suke damu. Sai ka zauna. Very unfortunate.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.